Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda shiru Baba ya yi ya kasa ci gaba da zancen da yake yi. Sai na ga yana share ƙwalla shi ma yana cewa, Allah dai ya wa Malam rahama. Na amsa da amin Baba. Na san Baba ya yi rashin mahaifi mai kama da aboki a gare shi. Don duk dare da ya dawo daga gurin aikin suna tare da Malam ɗin suna hira. Babana ya ce, mutane sun yi yawa, ban sami ganin ki ba. Tun da kuka zo, ga shi an ce ba ki da lafiya. Yanzun ma na shigo ne don na yi wa mamanku zancen girkin da za a yi. Ga ki da yara da mutane. Na ce Baba ai ba sai an yi komai ba. Don akwai abinci ga kuma tuwon semo can na yi na dare. Ya ce amma dai gara a dafa ko kaɗan ne. Na ga zai fi. Na ce ko yanzu ga shinkafar da aka dafa na rana ba su ci ba. Bayan fitar Baba ne na miƙe jikina ba ƙarfi na nufi fat ɗin Mama Ladi. Don tun da na shigo gidan ban je ko'ina ba. Sai a lokacin ma na tuna, ai da abokan zamana muke tafe gurin. Don ban gan su ba tun da muka zo. Mama ne a fat ɗinta da yaranta suna harkokinsu har da dariya. Na yi mamakin yadda mutuwar ba ta huda su ba. Babu kowa daga cikin kishiyoyina a gurin mama ɗin. Na shiga da sallama na gaba ɗayansu idanuwansu ya dawo a kaina. Nake gaishe su a cikin murya mai sanyi. Mun gaisa ne na juya gurin mama ina gaishe ta. Ta amsa min ba yabo ba fallasa. Na samu guri na zauna ina kallon irin yadda suke ta harkokinsu hankali kwance. Ramatu ce ta kira ni a waya tana fat ɗinmu don haka na miƙe jiki ba ƙwari na bar su. Ina fita mama ke cewa 'yar mulki sai yanzu ta ga damar zuwa gaida mutane ita. Samira ta ce, kwance take fa ba ta da lafiya, tun can haka dai dama ta zo. Mama ta ce ba ta da lafiya me ya same? Cikin ƙaguwa ta ji amsa, sai Anty Safiya ke cewa ina ganin fa kamar ciki ne. Mama ta ce ciki, lallai an samu guri ita kaɗai za ta yi ta haihuwa ko kuwa? Yanzun dai ai da das. Yanzun dai ai Yanzun dai ai mai surkullen ya tafi sai a yi mu gani. Don dama shi ya kama mata take wa mutane yadda ta so. Mariya ta ce, ai ko ni ɗazun da take kuka sai da na faɗi a raina. Na ce ai dole ta yi kuka tunda shi ne malaminta. Anty Safiya ce ta ce kai haba haba jama'a. Wannan irin magana haka me ya kawo wannan zancen kuma? Ciki dai na kuma ɗan uwanmu ne, ita ma kuma ‘yar uwarmu ce. Da waɗannan mata nashi su yi ta haihuwa ba sa kallon mu da mutunci, da ita da take mana, da ita da take namu wanne ya fi? Ɗazun fa 'yar gurin Fatima za ki ɗauka amma Fatima ta hana, tana cewa wai yarinyar ba ta yarda, kuma na san ƙarya ne. Zancen zamanki da Hajjana da ake cewa tare kuke mai take da Hajja, shin ya sa tana hana miki 'yarta? Nan mama ta hau faɗa tana zage-zage tana ce min me aka yi da irin su Fatima, irin siya. Na samu mata a fat ɗinmu, na samu matan a fat ɗinmu, da Salawatu da Sadiya tare da 'yan uwan Sadiya a ɗakin Sadiya. Ita kuma Fatima tana ɗakinta da 'yan uwanta sun zo mata gaisuwa. Ɗakina na shiga na sami yarana an musu wanka, Maimu ce ke ce min anty an kawo kayan tea amma sai da suka buɗe naki. Sannan Salawatu ta canza Milo ta saka miki Nescafe zalla. Na ce ƙyale ta. Ba zai ƙare ta da komai ba. Na ɗaga waya na kira buroda na Aliyu mai bima Asma'u na ce ya zo ta haɗo min wani kayan tea ɗin don na san halin yarana da shan tea. Allahu Gafurur Rahimu. Yaya ya shigo fat ɗinmu sai ga Aliyu ya dawo min da saƙona yake kallon saƙon da ya ji yana cewa. Da saƙon da ya ji yana cewa ga canji. Na ce ya tafi da shi. Yaya Abubakar wanda ke alwala yake cewa ba na aiko da kayan tea ɗinku ba ɗazun. Shiru ne wanda hakan ya tabbatar min da akwai magana. Har ɗaki na ya biyo ni ya ɗaga labule yana cewa da ke nake magana. Ina kayan tea ɗin da na ce a shigo muku da shi ɗazun?
Na ce ba Milo kuma ka san yaran shi suke sha ba Nescafe ba. Ya juya ya fita rai a ɓace, na ce can ku gane soyayya. Ya juya ya fita rai a ɓace, na ce can ku gane soyayya ku gane sayayya sosai aka sayo mana na ɗaki. Ranar ba wani zancen barci daɗi a gare ni, dan da na kwanta zan fara mafarkin malam sai na farka. Mutane, 'yan uwa da abokan arziki ta ko'ina sai zuwa suke ta'aziyyar malam daga ko'ina. Abokan aikin yaya daga Abuja sun yo tawagar su ma sun zo gaisuwa har birnin Kebbi. Iyayen Maimu sun zo min ta'aziyya daga. Na ji daɗi don har da tsarabar suka zo mana, na yi musu abin arziki su ma. A nan suke min zancen wai suna son idan ta sami miji za su yi mata aure. Na ce ba matsala, idan sun tashi sai su faɗa min. Ta tafi tare da su, za ta kwana a can, idan Allah ya kai mu washegari ta dawo. Anty Nani ta zo tana son wai ta koma tare da mu amma fir na ƙi yarda, na ce ta bari kawai. Ramatu za ta iya mana komai insha Allahu. An yi sadakar uku malam, a ranar ne kowa ya watse don komawa inda ya fito. Mu kuma 'yan gida aka tara mu a daren aka ƙara yi wa juna ta'aziyya tare da kuma kiran hankalin kowa akan zumunta da kuma taimakawa junanmu. Na so yaya Abubakar ya bar ni na ɗan kwana 2 a gida amma babana ya hana fir, ya ce me zan tsaya na yi. Malam dai ya riga ya tafi, don haka na shirya na tafi da mijina da sauran 'yan uwana. Ban so hakan ma amma babu yadda zan yi, dole na shirya na kwashi mutanena muka koma inda muka fito. Sai da na roƙa ina son ya bar ni in ɗan kwana 2 a Abuja kafin na koma Fatakwal ɗin. Na samu ya yarda da hakan, don haka idan mun tashi ni Abuja zan tafi daga birnin Kebbi. Zancen cikina a birnin Kebbi su Salawatu suka samu labari, don haka ta kasa ɓoye ɓacin ranta a haka. Abuja sai yada magana take yi wanda ke nuna farin cikin mutuwar malam ɗin. Tana cewa ai yanzu sai a yi su gani tunda malamina ya mutu. Abokan arzikina na Abuja sun zo min gaisuwar rasuwar malam ɗin, sun kuma yi min murnar samun cikin da na yi. Amma na nuna musu cewa ban yi farin ciki ba, sai antin barista take cewa, idan ba ki so cikin yanzu ba sai yaushe? Sai bayan kin tsufa lokacin abubuwa sun yi miki yawa a kai? Yanzu ne daidai lokacin haihuwarki. Yaranki su zama abokan shawararki da ke da yaranki. Antin Salin ta ce wai me ma za ki ce wa haka bayan wannan cikin yanzu ya kai wa abokan zamanki ko'ina. Na san ƙila har fitinar shi sai sun yi da mai gidanku. Sun ɗan jima a tare da ni suka tafi suka bar mu, wanda a yanzu ba na son zama guri ɗaya saboda damuwar da nake ciki. Ga cikin jikina har ya turo zani ko. Yaya Abubakar ya tafi ya bar mu a Abuja shi da Sadiya. Sai dai ya sa ta canza 'yar aiki don ba zai tafi da Atika ba kamar yadda ya ce. Don ita ma Sadiyan sauran 'yan sati ta dawo don turn ɗinta ya ƙare soon. Ga Fatima ta ce ita ba za ta Fatakwal ba in dai har ba da ni za a yi rotation system ɗin wata uku uku ba. Don haka aka bar zancen zuwanta sai Shu'uma Salawatu ke shirin zuwa zama da mu. Na sami 'yar gurin Fatima ba ta da lafiya again, tun bayan dawowarmu daga gida take ta fama da rashin lafiya. Yarinyar haka take kamar sikila ce ita. Sai na ga uwar tana wani share zance na. Tana cin ƙamshi da ni, babu sakin fuska mai tsawo a tsakaninmu. Sauƙinta guda yanzu ita Fatima halinsu ya bambanta da su Salawatu. Don ba ta yarda a ce wai an yi haɗin kai da ita. Ga shi ganin da suka yi min tun a birnin Kebbi duk ya saka su a ruɗani da tsorata. Saboda gaba ɗaya sun ga lokaci guda na canza, ga kyau ga iya dressing ɗin shiga ta manyan mata masu aji. Ga kuma ciki na uku a jikina wanda hakan yin Allah ne ba na mutum ba ne. Cikin ya ƙara min kyau da girma. Wannan abin ya matuƙar tayar musu da hankali gaba ɗayansu a kaina. Sun san cewa yanzu kan akwai aiki ja a gabansu a kaina. Don abubuwa sun bambanta da na farko. Ita kuwa antina Anty Amarya da suka shigo gaisuwar Malam Tsoho. Ta ja ni gefe guda tana cewa haka nake son ki ɗiyata. Yanzu kam komai alhamdulillah. Dan ja da mu sai an shirya, ai ko mutum ya mai da kanshi abin ƙwarai a duniya wani alfarma ne ga Ubangiji. Dan mutum zai zama mai mutunci da kamala a idanuwan kowa tare da ƙima. Sai a lokacin na ga amaryar da uncle ɗina ya ƙara. Na gane irin su Salawatu ne matan ofis masu liƙe wa mazan mutane su aure su.
Ko da tsiya ko da arziki. Dan da ganin wannan auren ba auren Allah da Annabi ba ne, don matan ta ɗan manyanta. Ita ko Momi da ta haɗa kai da ita don su cutar wa Anty Amarya da ta shigo yanzu ba wani jituwa a tsakaninsu sai faɗa da tonon asiri wa junansu. Shi yasa idan an yi amarya manya kan ce kada ki yarda da haɗin kai. Don idan amarya ta zama 'yar gida da ke za ta fara masifa. Ta so ta tura ki waje don ta riga da ta san sirrinki. Tun zuwan Abuja ban fita ba sai yau ɗin nan nake son fita don zuwa important wurare. Sanye nake cikin wani super exclusive mai kalar ɗanyen kore da ratsin jar kala. Daga sama na ɗaura gyale irin mai tsadan nan na matan manya sai ɗan ƙamshi mai taushin shaƙa. Takalman ƙafana mai ɗan heel ne da stones masu ruwan golden ja. Sam ban san da zamansu a falo ba sai fitowa ta na gansu zaune a gabana. Sai fitowa ta na gansu zaune. Share su na ina tafe da yarana da su Maimu a bayana sai hayaniya muke yi. Gaba ɗayansu duk suka bi mu da kallo a lokaci guda saboda mun yi matuƙar kyau. Duk da kishiya ba ta buƙatar kwalliyar kishiya. Na ce au kuna nan ne ashe cikin ɗan kaɗa keys ɗin motar da ke a hannuna. Na ce za mu ɗan shiga gari sai mun dawo. Daga haka muka bar gidan. Tsaki Salawatu ta ja inda ba mu san asalin mutum ba ne sai a yi mana yanga haka. Fatima ta ce to ai asalinsu ɗaya da wanda ya ajiye ki. Ni ina mamakin yadda kuke ganin laifin Minatu ita kaɗai haka. Ita fa ba yin ta ba ne, yin mai gidan ne don shi ne mai wanzar da komai ba ita ba. Fatima ce ke wannan magana duk da zafin kishin da take ji a kaina bai hana ta faɗar laifin mai gidan da take gani ba. Ni ce ke jan motar, Ramatu tana ɗayan gefen nawa, yaran suna baya a zaune. Unguwar su Ramatu muka nufa don mu yi wa mutumin da ke kular mata da yara jajen asarar da ya yi a kasuwa. Mutumin ya ji daɗin ganin mu inda na ba shi ɗan wani abu mai tsoka. Su ɗan ƙara. Daga gida muka wuce unguwar su Antin Salim, mun kai wani lokaci a gidanta. Muka wuni gurin Antin Barista. Na dawo gida a gajiye, tun a bakin gate mai gadi ke faɗa min cewa Fatima tana asibiti da ‘yarta. Kamar na share kada na tafi amma sai na ga rashin dacewar hakan. Don ko banza ai ɗiyar ɗan uwana ne. Tare da Maimu muka shiga asibitin inda muka samu Fatima a cikin tashin hankali. Tana ganina take cewa Minat ki taimaka min, babu wanda ya zo tun zuwan mu. Ga shi likita ya ce sai an mata test. Na karɓi takardar na je na dawo, haka ne ta sintiri a asibitin inda aka ce limoniya ce yake damun yarinyar kuma. An ba mu magani sai 9 na dare muka dawo gida a gajiye, ba laifi don yarinyar ta samu lafiya sosai. Sai barci take yi. Ina ɗakina na fito daga wanka sai ga Fatima ɗin ta shigo tana cewa ta zo ne ta yi min ban gajiya. Na ce haba dai, ai ba komai, yaro fa na kowa ne. Ki dai kula da ita saboda lafiyarta. Ta yi godiya ta fita. A ƙofa suka haɗu da Salawatu sai cewa ta yi, an dai ji kunya wallahi don ban zaci hakan ba. Fatima ta ce ni ban da lokacinki don abin da ke gabana ya dame ni. Lafiyar yarinya ta nake fata, don haka abin da kike zato ba shi na je yi ba. Nawa ya kai ni. Ai ita Minatin ta fi kowa sanin halin kowanmu, ba sai na shiga yin sharri ba kamar yadda kike yi. Ai kuwa sai cacar baki ya fara a tsakaninsu, kowanne yana sakarwa ɗan uwansa magana mai zafi. Hayaniyar yayi yawa har ta kai ga mun fito waje ni da Ramatu. Nake ba su haƙuri da cewa wannan ba girmansu ba ne. Ya kamata a ce an daina wannan a gidan. Ai kuwa Salawatu ta yo cikina kamar wacce ke jira. Kamar wacce ke a jirace da ni, tun farko ta fara jefa min magana cewa na kama bakina don duk abin da nake yi ƙyale ni kawai ake yi, ba wai na fi ƙarfinsu ba ne ba. Yanzu ai ƙaryata ya ƙare tun da malamina ya mutu. Duk wani abin da nake taƙama da shi ya wuce ko? Cikin murmushi nake ce mata ai ni yanzu ma nake don wanda nake taƙama da shi yana nan daren dam. Don wanda nake taƙama da shi yana nan daren daram don ko ita da shi take taƙama. Ta ce a cikin ƙaguwa wa kenan? Na ce mata a gadarance da Allah mana. Sai ta shiru tana cewa ba wani wallahi, duk ƙarya ne. Inda ma ba mu san gaskiyar zancen ba ne ba. Na ce mata to shi kenan za ki ko gane don Allah ya fi ki. Ya fi mugun nufinki. Ai Fatima ta ce shi dai ɗan sharri bai ji daɗi ba wallahi. Ni ba irin Sadiya ba ce da za ki iya sawa a kwana lokaci guda. Ni wallahi ke kin san na fi ƙarfinki Salawatu. Ni dai na shige kawai abina ba tare da na tsaya ƙara sauraron ta ba. Dan na mayar da ita wata 'yar daba ko.
Rama take cewa Hajiya ki daina kula wannan marar asalin da bata san Annabi ya faku ba. Ina shiga muka rufe fat ɗinmu don dama dare ya yi a lokacin, don har yara sun yi bacci. Maganarta sun bala'in sosa min zuciya sosai don irin yadda ta aibata min kakana mai mutunci. Wai kuma kakan nata mijin ita ma take wa wannan irin ƙazafin. Wai kuma kakan nata mijin ita ma take wa wannan ƙazafin. Na sa a raina babu wani hanyar da za mu shirya ni da ita ko don wancan cin fuskar da ta yi min a kan Malam Tsoho. Ita ko Salawatu tana shigewa fat ɗinta ta kira Sadiya tana shaida mata irin cin fuskar da ta min yau ɗin. Ta ce ai ba ta da laifi, maganar Fatima gaskiya ne. Dubi yadda yake wani mashe baki idan ya ganta a gaban shi. Sadiya ta ce ai ke baki ga komai ba sai kin zo zama. Za ki ga tarairaya da zarar ya ga kamar ta yi fushi ranar babu fita a gare shi sai idan ya ga ta sako. Salawatu ta ce lallai yarinya ta samu guri, zan gwada mata ita ƙaramar 'yar ƙauye ce. Sam yanzu shi in ba Minatu ba bai da tunanin kowa a cikinmu sai dai nata da yaranta. Salawatu ta ce idan na shigo za ta san kwanan wasan don wallahi duk yanda zan yi na ɓarar da gwamnatinta a gare shi wannan karon sai na yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.